Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na matan aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun samo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba wadda za ta taimaka ma 'yan uwa mata waɗanda ba su da ƙarfin shawa, wadda za ku gani cewa duk iya kayan da ke amfani da su ba za ki ga tasirin su ba, ko kuma ya kasance shawarki ma ta zama kalilan, ba kya buƙatar mu'amala tsakaninki da mijinki ko da wani lokaci. Insha Allah wannan haɗin da zamu kawo muku zai taimaka muku sosai wurin inganta shawa ta mata ta musamman tsakankaninsu da mazajensu. Za mu kawo muku wasu itatuwa ne guda uku wanda in kika yi amfani da su, in Allah ya so ya yarda, sai kin ba sauran 'yan uwa da aminan arziki wannan labari insha Allah. Kafin nan muna roƙo gare ku 'yan uwa da aminan arziki wanda suka zo sababbi a cikin wannan tashar tamu, su yi ƙoƙari su danna mana kalmar subscribe, sannan su danna mana like. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa mu san cewa kuna tare da mu. Idan da kwai wani abu wanda ya shige muku duhu a cikin wannan bidiyo ka namu, to sai ku bar mana tambayoyinku a ƙarƙashin comment. Insha Allah in muka duba za mu ba ku amsa akan wannan tambayoyi insha Allah. Mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa guda uku kamar yadda muka ce muku za mu kawo muku su domin inganta haraka irin ta zamantakewa tsakanin mata da maza, musamman 'yan uwa mata waɗanda ba su da kuzari, ba su da shawa sosai. In Allah ya so ya yarda, in suka aiki da waɗannan itatuwa za su samu biyan buƙata ta musamman tsakankanin su da magidajensu insha Allah. Itatuwan namu dai za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya, sannan mu gaya muku sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ice na farko da ya kamata a ce kin nema shine wannan, kamar yadda kuke ganin shi, ganyen idon zakara ne. Za ki gan shi kamar haka. Idan kika same shi, shi ake buƙata cikin wannan haɗin namu mai suna tada shawa na mata, wanda muke kiran shi da aphrodisiac da waɗansu abubuwa dai masu kama da haka. Don wannan shine asalin ganyen idon zakara. Ice na biyu shine wannan ganyen ruma fada, wannan da zaki gan shi kamar haka. Wannan shine ganyen ruma fada. Ice na uku shine sanannen itaciya ga mata wanda ko da wani lokaci suna amfani da shi, kamar yadda kuke ganin shi haka. Wannan shine minan nas. Da haka idan kika samu wannan itatuwa guda uku, su ne zaki haɗa wuri ɗaya ki daka su, ki yi su gari, sai ki riƙa shan garin cikin Lipton ko kuma cikin wani abu naki ruwa mai gumi-gumi. Insha Allah in dai matsala ce ta rashin shawa tsakaninki da mai gidanki, bi iznillahi ta'ala daga yau kin kai ƙarshen ta in Allah ya so yarda. Da haka muna roƙo gare ku, ku yi ƙoƙari ku danna mana like, sannan ku yi subscribe, ku raba ma 'yan uwa da amina arziki wannan bidiyon. Ta haka ne za su samu su ma su ƙaru tare da ku insha Allah.